بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا النبي الأمي وعلى آله الطاهرين وصحابته الأكرمين كلهم. صلاة وسلام أتمان الأكملان دائمين متلازمين إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. اللهم صل على محمد في الأولين، اللهم صل على محمد في الآخرين، اللهم صل على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشروع بدل خير الدعوات قوم الهجرية، مرحبا يا رمضان حالة القمر. Al'ummar musulmi, bayan tashi a cikin wannan sahawar ta kwashi ɗin albarka. Mun shiga ciki da alhairi na daidai ta da lissahi na kalandare na hijiriya na musulunci. Insha Allah muna nan ciki wannan wata wanda yake taimuna ban kwana, wanda insha Allah muna cikin kwanaki daga kwanakin rahama muka zo na gafara, yanzu muna cikin kwanakin yancin suwa. To Allah ka yantar da mu daga barin shiga wuta. Al-yawma, ita wannan rana ana kiran sunanta da Larabci yawmul juma'at, da Hausa muna ce mata Juma'a. Can a farkon musulunci, tun musulunci bai shigo ba, ana kiranta Aruba. Da Turanci na renon Ingilawa ake ce mata Friday, da Turanci na renon Faransa ake ce mata Vendredi. 26 min Ramdana, yau 26 ga watan Ramdana, dare na 27 kenan. Kenan insha Allah da magariba ta yi, to za a shiga cikin daren da ake lisuha daren Lailatul Qadar. Duk abin da za ka fara a cikin wannan lokaci da ayi sallar magariba, to ka shiga cikin tahajjudi na qiyamul laili na tarbar Lailatul Qadar kenan insha Allah. Kenan yau 26 ga watan Ramadana kenan. Alhijiriya min Makkati ila Madina, hijira manzo Allah lokacin da ya tashi daga garin Makka ya koma Madina da zama 1445, an samu shekara 1445. Almuwafiqar ta daidai lissan Abril 2024, 5 ga watan Abrilu miladi haihuwa Isa dan Maryam 2024. Addu'an mutum shine Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna, ko kuma fa'fu anni. Wannan dai addu'a mu yi ta bayanin ta, sai dai a ci gaba. Da haka abin da ake so ga al'ummar musulmi yau dama ce ta yin addu'a, kuma ita addu'a duk wanda ya addu'a shi sa kyaukyawan niyyar shi tabbata da cewa Allah ya amsa kuma addu'ar shi karɓaɓɓata. Duk inda ake yau ƙasashen duniya gaba ɗaya, kowa a tashi tuƙururu a yi addu'a. Mun ga iri yanda Allah ya muna, mun ga iri yanda mun ka shiga domin mu ceto kanmu daga cikin irin wannan bala'o'i da muke cikin su na masiba. Akwai kuɗi suna ga hannun mutane, sai dai abin da Allah sauko mutane ga mutane shine rewa. Shi kuma wannan ba abin mamaki ne ba, dama annabi ya ce idan ka ga alamomin tashi alƙiyama duka masu kuɗi za su zama marewata, sannan kuma kowa abin da a san zuciyar shi shine an mai kyau. To wannan lokaci ba magana addini aka yi ba, dama wanda an riƙe da addini da gaskiya shi kuma za a rinka walakanta shi, shi kamar yana riƙe da kankashi na mai zahi. Da haka abubuwa ne wanda su almajirai su ci gaba da haƙuri, sannan kuma su ci gaba da roƙon Allah shi hore musu nan da gaban ga inda za su tasarrafi yau da gobe. Ko da yake nan arziki zai zakkuwa ga almajirai, wannan alhazai da kaga suna ta takama da kowa wanda kaga yana takama, akwai lokacin da za a bungulo arziki. Alhaji ka to da dukiyarka ka zaka ci za ka raba ma 'yan makaranta zakka, su ce Alhaji inda jiya na ka zo yau ba mu buƙata saboda Allah ya arzikita mu. Shi ta shi buga shi buga shi rasa mai amsa mishi zakka. Da haka kenan abin da ake so, wallahi ka yi ƙoƙari ka lisa kanka cikin mutanen kirki, ka yi ƙoƙari duk abin da za a faɗi a faɗi alheri gare ka, shine tsiranka da samun rabonka. Ita aljanna dama annabi ya ce hujubatin nari bi shahawati wa hujubatil jannati bil makari. Ita wuta duk abin da an ka kewaye ta da ita abu ne wanda kowa yake shawar shi. Kaga kowa na shawar rewa, kowa na shawar keta, kowa na shawar hasada, abubuwa ne da kowa shawar kalle kallon banza, kiɗe kiɗen maza, kowa na shawar su. Amma ita ko aljanna an kewaye ta da duk abin da adda wuya, domin ita sadaka da faɗin gaskiya da kula da su sai wanda Allah ya marabu saboda tsada gare su. Ka daure ka yi wannan abubuwa, ka yaƙi zuciyarka. Annabi ya ce ka lisa manya manyan maƙiyanka, daga cikin maƙiyanka ita ce zuciyarka, saboda duk lokacin da zaka aiki alheri ba za ta bari ba. Qur'ani ya faɗa mana wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amaratu bisu illa man rahima. Babu wanda zai ce ya kuɓuta daga sharrin zuciyar shi sai wanda Allah ya ma rahama. Da haka wannan muna tunatarsuwa ne, Allah ya ba mu ikon kulawa da haka. Lalle babu abin da Allah lailatul qadar, dagewa da sadaka shine lailatul qadar. Ka ciyar da talakawa, ka ɗumka musu kaya, gashi nan ciyar da su dai.
To ya haka gina masallaci 1000, ya haka ta kai ma ɗakin Ka'aba riga. Da haka kenan wannan shine ya haka kuma kwana dare kana ta salloli, kai nafila har kusan raka'a 1000. Wannan shine babban aikin da ake so, ba wai kawai shikenan sai a zo a koyi rewa ba. Sai kaga inda mutum zai sadaka ko sai inda haƙƙin Allah ne wanda zakka ce Allah ɗora mai ita ɗaya zai hiddo ya ba da, amma ba za shi ɗauko abin da Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har abada ba za ku samu aljanna sai kun cire dukiyar nan da kuke so ku bashi saboda Allah, shi ko Allah ya ba ku aljanna. To abu ne mai wuya. To Allah ya sa mu dace. Wannan rana, rana ta Juma'a, iri ce ta musulmi. Hiyayye manzo Allah sallallahu alaihi ya ce hayra ayyamukum yawmal juma'ati, hiyayyen ini, zababben ini daga cikin inukun shine ranar Juma'a. Yanzu ita wannan Juma'a kanta maka Juma'a 70 take cikin wani wata wanda ba watan Ramadana. In mutiyarsa wannan Juma'a bayan ayi sallar Ramadana, bayan sallah kenan, to sai ya shekara yana sallar Juma'a kullum kullum, yana sallar Juma'a cikin masallacin Juma'a tare da jami'in Juma'a, amma bai samu irin wannan Juma'a ba ɗaɗa iyarsa ta cikin watan Ramadana. Don haka yau asuba ita ma ta yau haka take. Wanda duk yayi sallar asuba cikin jama'a to kamar yayi tsewar rabin ini na. Wanda ya sallar isha'i cikin jama'a kamar ya tashi ne a cikin dare. Don haka in ka samu isha'i ka samu asuba, to shikenan kai ka samu qiyamul laili kinka, ka samu duk abin da ake buƙata. Sai dai illa a ce abin da ake so kai ta aikata aiki na alheri. Ranar Juma'a ranar na Allah ya halicci Annabi Adam, kuma ranar an ka karɓi tuban shi, ba za a tashi alkima ba sai ranar Juma'a. Cikin ta akwai wata awa bawan Allah bai gamdakatar da ita yana roƙo Allah face sai Allah ya amshi addu'ar shi. To ga awa wadda ake amsa addu'a ranar Juma'a, sannan kuma ga lokaci na Ramadana, duk abin da mutum ya roƙa karɓaɓɓe na amsashe na, duk sun game. Kenan cikin Alƙur'ani mai girma mai sura 114, aya 6666, sumuni 888, rubu'i 444, nisfi 222, hizibi 60, sura 114, babu wata rana wadda an ka keɓance an ka faɗi sunanta aka ware ta aka girmama ta sai suratul Juma'a saboda girmama ta. Sannan kuma Allah ya karanta da mu idan an ka gama sallar Juma'a mu tai bisa ban ƙasa, mai taya kasuwa shi taya kasuwa, mai taya ziyara shi taya ziyara, sannan kuma mu tai bayan haka nan mu tai mu yi zikirin Allah. Duk wanda bai zikirin Allah ba ranar Juma'a to yana cikin rabkananni. Ana so ka yawaita da la ilaha illallah, a yawaita la ilaha illallah. Fatima binta Rasulullah sallallahu alaihi ta kai sai tana aza yara saman gina, ta ce su diba mata lokacin da rana ta kusa faɗuwa, ta kama la ilaha illallah sai lokacin da rana ta faɗu sannan ta daina. Ya kamata mu ma kowa ya mai da hankali ya ƙara himma cikin waɗannan abubuwa, tunda mu ma muna nan muna neman gafara na ga Allah. Shi kuma son neman gafara ga Allah to abu ne wanda in kana so Allah shi gafarta maka sai ka yi taka tsantsa cikin irin waɗannan abubuwa. Allah ka ba mu ikon yawaita irin waɗannan abubuwa. A ranar Juma'a abubuwa a gare ta masu ban yawa. Akwai ɗaya daga cikin sunonin Juma'a wanda ake so ranar Juma'a. Ana son mutum in zai tafi masallacin Juma'a ya yi wanka, bayan ya yi wanka kuma sannan ya sanya sabin kaya, sannan kuma ya sanya turare, kuma ya zo ya yi ta addu'a, kuma sannan ya sa asawaki ya goge haƙurin shi, sannan ya karanta Alƙur'ani, in dama ta samu ya karanta Suratul Kahfi, sannan kuma ya tafi masallacin Juma'a a ƙasa. Duk mutumin da ya tafi sallah, ana so a bambanta sallar Juma'a da kowace sallah. Tahiya za a baka lada ibada shekara 200, musamman cikin wannan wata kuma na Ramdana. Kaga kenan ba kakka ɗauki sallar Juma'a irin wannan hamsu sallolin hamsu salawat. Shi yasa ake son mutum shi dogo tahiya. Duk mutumin da ya yi sallar Juma'a a cikin wani masallaci kusa da masallacin Juma'a bai da sallar Juma'a. Duk mutumin da ya sallar Juma'a bisa titi bai shiga cikin masallaci, ƙwaryar masallaci bai cika, bai da Juma'a. Duk wanda ya sallar Juma'a bakin shago ne ko ina, duka waɗannan ba su da Juma'a. Masu shiga su tsaya bakin tituna su tsaya nan masallaci bai shiga, duka ba su da Juma'a. Kenan su yi barin Juma'a su hasara ce. Da haka ake sa a kula da ita sallar Juma'a, saboda ita babba abu ce. Allah ka ba mu ikon kulawa. Bayanai adda yawa. Wanda ya ma Annabi salati yau so 80, Allah ya mai zunubi na shekara 80. Wanda ya karanta qul huwallahu kafa 100 ko bismillah, Allah ya mai zunubi na shekara 50. Yadda ka sai Airtel tana ba da bonus, haka yau Allah yake tarba bonus. Wanda ya karanta Fatiha so bakwai, qul huwa bakwai, falaki bakwai, nasi bakwai, ayatul kursi bakwai, Allah zai tsare shi daga bala'i da wata masiba har da ma bonus na ƙarin kwana 3. To Allah ya sa mu dace. Hadisi na yau, hadisi mana an Ibn Umar radiyallahu anhuma. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Umaru da shi da Umar duka Allah ya ƙara musu yarda. Anna unasan uru lailatul qadari fi sab'il awahiri, wa anna unasan uru annaha fi ashr al awahir, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: iltamisuha fi sab'il awahir.
Da yake hadisi kamar wajen rubuto shi an kace shi. Hadisin da aka samu daga Rawal A'ala wanda yake cikin Abadala Abdullahi dan Umaru, da shi da Umaru duka Allah ya kara masa yarda. Waɗansu sauran sahabbai daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi an nuna musu daren Lailatul Qadari cikin bakwai na 27 na wata, kenan 10 na ƙarshe. Sannan kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yanzu ya ce musu lalle abinda aka nuna muku yayi daidai da mahalki na, ni ma haka ni gane ta cikin 27. Da haka in za ku neman ta, to ku neme ta cikin 27 kenan, ku neme ta cikin bakwai na ƙarshe ko kuma 29. Da haka kenan ake son yau a natsu, a dage, a yi ta addu'o'i, musamman ƙasashe namu suna son addu'o'i. Dole kenan a dage a yi ta yin addu'o'i domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da abubuwa da arziki. Tunda yau na Allah zai gwada ƙadarinsa ya raba komi da komi. Duk abin da Allah zai baka wani ɗan adam bai isa ya baka shi ba, saboda ɗan adam in ka tambaye shi ne ɓaci yake, to shi Allah zai baka ya budget. Sannan kuma a kiyaye, ana so a yawaitar da sadaka, a yawaita karatun Qur'ani. In kun iya duk ko ina aka samu a yi sabka alqur'ani, a yi ta hatima Qur'ani. Ku kuma magabata ku halarci duk inda ake yin addu'o'in nan, kuma sannan ku ta kan sadaka, domin wannan Allah zai kauda su, ya kauda muku bala'i da masibobi. Amma idan aka ce duk an zan marewata, to halaka ce kawai ta zo, domin ko masu dukiya da wani iri babu abin da yake kawo bala'i da masiba a cikin dukiya sai ya zan a cikin a ƙi da haƙƙin Allah. Sannan kuma kowa ya ƙoƙari ya cire wani abu daga cikin zuciyar shi. Duk wanda wannan ya yi hasarar waɗannan abubuwa, to babu abin da zai samu. Kuma duk wanda kaga ya gaza zabura shi aiki alheri cikin wannan kwanaki, to babu radda zai aiki alheri, saboda alherin da aka rabu an hana mashi. Ibada ce ho cikin ɗaya rana da dare take so ma yau kenan, in ka yi ta ka yi gamdakatar, to sai ka yi shekara 83 da wata 4 sannan ka samu irinta. In ka yi sadakar dala, za a baka ladar shekara 80 da wata shekara 83 da wata 4. In ka yi kyautar tuwayi, za a baka irin waɗannan abubuwa. Duk abin da ka yi haka za a taimaka lunkin bilunkin na za a yi, Allah zai taimaka percentage ne. Da haka kenan mutane mu mai da hankali, mu yi ƙoƙari mu yaƙi zukacenmu, domin mu muka mallake su ba su suka mallake mu ba. Domin muna son mu samu irin haka mu gamu da Allah lahiya lau. Wallahi mutuwan nan ba ta da shawara, kuma lokaci ne yanzu gashi na ɗan lokaci kankana. Saboda yau in ka yi suke ka kula ka kewan ga abubuwa, kuma lokacin ƙarshen sallah ya zo a gane ku kuna ta sayan raguna, kuna ta ya fikinek, kuna kaza, to ba ku da wata hujja da za ku ce ma Allah ba ku samu kaza kaza ba. Za ka gani ana ta taya fikinek, za ka gani ana ta abubuwan da aka ga dama, amma ga na Allah an bari. Shine matsalan da muke cikin ta. Allah shi shiryar da mu, Allah ya sa mu gane. Za mu kuma ɓangaren hasashen yanayi insha Allah. Da ganin dama Allah yau zahi zai soma daga ƙarfe 11 na rana, zai kai 40 degree 39, 12 zai kai 40 degree. To daga nan zuwa ƙarfe 1 41 degree, ƙarfe 2 42, har shi kai ƙarfe 3, ƙarfe 4, har ƙarfe 5, har ƙarfe 6, sannan sai shi fara sabkowa. Allah ya sa mu dace. Sannan rana take faɗuwa garin Tawa da kewayenta ƙarfe 6 da minti 51. Alfijiri yake keto a garin Tawa da kewayenta ƙarfe 5 da minti 22. Na ya kamata in sha burki. Muna addu'a ga wannan ƙasa ta mu Nijar da Najeriya, Allah ka mana kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa. Duk abin da zai zama barazana, tashin hankali, bala'i, masiba, Allah ka kauda mana shi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umma musulmi, ayi sallar juma'a lafiya.